Masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da arzikin sake kasancewa tare da ku a cikin wannan zaure na zauren Sheikh Adam Muhammad Dokoro, wanda ya saba amsa muku tambayoyi da kuma matsala da shafi addinin musulunci. To a yau sunana Sani Musa, kuma a madadin abokin aiki Abubakar Yahaya nake farin cikin sake kasancewa tare da ku a wannan zaure. Akramakallahu, barka da shigowa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kuma kamar yadda kuka sani, kafin mu tsunduma cikin ba ku dama ku shigo cikin shirin, mukan ba malam fage domin yi tambihi dangane da wata matsala da ta shafi addinin musulunci. Akramakallahu, tafaddal.
To, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Masu sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To yau da ina ganin abin da za mu buɗe shirin da shi shine ɗan tsokaci da za mu yi akan abubuwan da suka faru a ƙasa. Wato shine na lokacin da aka ce an fita kamar zanga-zanga domin wasu al'amura da suka faru. So, jan hankalin da muke yi shine lalle ne wannan al'amari ne wanda yake mai girma, kuma da irin abin da ya biyo baya. Shi yasa kullum zaka ji malaman musulunci suna ta cewa su ba su san da zanga-zanga ba a cikin musulunci. Tare da cewa wasu mutane suna ganin ya kamata malamai su sake kamar nazari. Saboda a wancan lokacin na ma ji a wannan gidan wani ya yi wata magana yana cewa malamai su koma kan teburi su kalli abin. Cewa wato su kalli abin akan wa'azuzzukan da suka ta yi a baya. Kuma na ji wani gidan rediyon shi ma na ji wani ya yi magana a kai. To dama duk abin da ake jin tsoro shine abin da zai biyo baya. Shi kuma musulunci yana da wasu ka'idoji, kamar yadda na faɗa lokacin da aka mun tambaya a nan akan rusa ginin wasu mutane da aka yi a unguwanni. Na yi magana a lokacin na ce shi addini yana da wata ka'ida ta wato daf'ul mafasid, wato qabulal wato jalb ala dafi wato ala jalbil masalih. Wato ko abu za ka yi, idan kana kallon amfaninsa, to ka fara kallon illar da za ta shigo kafin ka yi tunanin abin da za ka yi. Shi addini ya fi kowa dabara, kuma ya fi kowa hankali, kuma ya fi kowa kare mutuncin ɗan adam da tsare haƙƙin ɗan adam, ya fi kowa. Domin Allah mahalicci shi ke yin wannan. Na ba da misali a lokacin da cewa misalin shugaba ake da shi yana shan giya, yana yin abubuwa da ba su kamata ba, ko kuma a buƙata a tunanin ku shine ku kifar da wannan shugaban. To amma a wajen kifar da shi za a iya rasa rayuka da ba za su kasa 100 ko wani abu ba. Gashi kuma ran mutum ɗaya ya fi girman Ka'aba. To kafin kai tunanin kawar da shi din, ya kamata ka yi tunanin cewa to idan mun zo rayuka nawa za a yi asara. Idan har ka kallo illar da take za ta jawo, to haƙuri da shi shine yafi. Kullum shi addini idan wani abu ya taso yakan kalle shi ne matsalar me zai faru. Yanzu kaga su masu yin wannan abin da suka fito, sun fito ne da tunanin kawai a tumbuke wannan SARS. To mai tumbukewar ya ce ya tumbuke, to kaga da sai a bari. To amma yanzu ɓarnar da ta biyo da rayuka da aka rasa, ka gaya mai ran mutum ɗaya duk bai fi wannan SARS ɗin ba da ake magana.
Ya fi su.
To sannan motoci da aka kona da asaru da aka samu da dukiyar mutane da ta tafi, duk kaga masu yin a addini in za su shawarci addini, to sai addini ya tambaye su ya za a yi kuɓutar da dukiyar mutane, ya za a yi ku kuɓutar da rayukan mutane, kuma ya za a yi ku yi wannan abun ba tare da wani ya cutu ba. Shine addini yake da ka'idar daf'ul mafasid. Duk abin da za ka yi, ko da maslaha ce kake kallon su a al'umma, to sai ka kalli tukunna abin da barnar da za ta jawo. Idan barnar ta fi amfanin, to ka yi haƙuri da amfanin.
Wannan shine abin da ya faru. To a cikin waɗannan da gwamnati da 'yan ƙasa kowa ya ɗauki darasi, ba wanda bai ɗauki darasi ba a cikin wannan.
Na'am. Ƙwarai da gaske. Na'am.
To amma shawarar da muke so mu ba da saboda gaba, don yanzu ya riga ya faru, irin waɗannan abubuwa idan za a yi to a tsaya a tattauna su, a kalli akibar abin da zai biyo baya.
Na'am.
Saboda in abu zai biyo baya ya zamanto wa mutane da illa irin wannan, to lalle ne ya zamanto cewa rashin yin sa ma shi ne yafi alheri, saboda illar da zai jawo ma al'umma da waɗanda za su cutu, da kila wanda za a ƙone gidajensu, da wanda za a ƙone musu motoci, da wanda kuma za su rasa rayukansu, duka kuma Allah zai tambaya.
Ƙwarai da gaske. Na'am. Na'am.
Domin in ka assasa abu to ka sani za ka ɗauki nauyinsa a gaban Allah ma. Wannan ita ce babbar matsala.
Ƙwarai da gaske.
To a gefe guda kuma gwamnatoci da shugaban ƙasa, mun sha yin magana, mun sha faɗa.
Na'am.
Akwai shirin da na yi a nan na kasan addinin ka, wadda na sa masa suna da ya za a yi ka zama mabuɗin alheri. Watakila mutane sun manta da wannan shirin ma saboda an daɗe. A lokacin na kawo ishin matasa, na ce matasan ƙasar nan tayin bom ne a ƙasar nan.
Ƙwarai da gaske.
Ko dai gwamnati ta tsaya, kuma har a lokacin ba na ce a daina mana kallon kamar don galibi mun yi magana akan ce gardawa ne mu, haka ake gaya mana saboda an rena mu, an rena kuma abin da muka karanta. Ni kuma ina magana da saman bakwai ne, ba wai ina magana da ita, a wahayi ne daga saman bakwai Allah yake faɗa ake karanta shi.
Na'am.
Malam Musa, wallahi yanzu idan na ce maka lahira ga yadda take, na karanta maka shi Alƙur'ani, na rantse maka da Allah in ka mutu haka za ka samu.
Ƙwarai da gaske akar magana.
Idan na ce maka ga aljanna yadda take, to wallahi idan ka mutu haka za ka same ta.
To balle kuma
Idan kuma wuta ce ne magana, to wallahi haka za ka same ta. Amma duk da haka ana kallon maganganunmu ba haka suke ba. Sai a samu wani ya karanta ya tattara ra'ayoyi ba su da kan gado, shi karan kansa yana buƙatar saiti, a masa saiti, sai a yarda da maganarsa a zubar da magana. A lokacin na faɗa na ce matasan ƙasar nan dole a yi ƙoƙari a ba su abubuwa guda uku. Na farko a ba su ilimi,
Ƙwarai da gaske.
na biyu a ɗora su akan addini, na uku a ba su sana'a.
Ƙwarai da gaske.
Billahi lazi ina gaya maka duk gwamnatin da ta yi watsi da waɗannan abubuwa guda uku, to waɗannan yaran nan gaba sai sun kori kowa a ƙasar nan.
Ƙwarai da gaske.
Ba fata muke ba, amma ko a yarda da mu ko kar a yarda da mu, wallahi waɗannan abubuwa guda uku su ne al'umma.
Allah ya sauwaƙa.
Matasan nan daga ka ba su ilimi ka huta, daga ka ba su tarbiyya ta addini su ka huta, daga ka ba su sana'a ka huta. Ko abin da kake ciki ba ruwansu da su, don kowa yana da aikin yi.
Ƙwarai da gaske.
To amma an ki. Ba su manyan suna kallon sun ɗebi yayansu zuwa London, zuwa America, zuwa ina ne su je karatu ba. To waɗannan yaran ba za su bar su, mu ba fata muke ba, amma muna gaya musu su sani, su sani dole gwamnati ta fito ta yi adalci.
Ƙwarai da gaske.
Dole gwamnati ta fito ta yi adalci. Ba za ka kintse 'ya'yanka kai ta musu abin da ka ga dama, daga kai sai 'yan uwanka sai 'ya'yan matanka sai waye waye, sauran al'umma ka bar su a baka yi tsammanin za a zauna lafiya. Wannan yana daga cikin sakamakon irin kaskanci da wahalhalu da kuncin rayuwa da ya samu matasa.
Na'am.
Yanzu ba an ce wai an fasa wani ɗakin tallafi an kwashi kaya ba.
Ai duk jihohin Najeriya kusan ɗaya ne wanda haka bai faru ba.
To kaga talauci ne. To lalle ne gwamnatoci su sani wannan shine matashiya na farko da zan yi.
Na'am.
To amma abin da nake son in ja hankalin mutane kuma da za su bi da shi, lalle su yawaita yin sadaka, kuma su yawaita addu'a, kuma su yawaita taimakon gajiyayyu,
Na'am.
da yawaita istighfari da na filfilin dare. Wannan shine zai sauƙaƙa wa wannan wuta, kuma shine zai sa Allah ya yayyafa mata ruwa, kuma shine zai sa zukata su haɗu a guri ɗaya. Wannan shawara da talaka da gwamnati da sarki da kowa na bashi ita.
Allah ya sa.
Abin da ya kamata kenan a je a yi.
Na'am.
To sai na abin nan na ƙarshe, shi ma jan hankali ne na abin da ya faru da JOHESU, wanda ake cewa su ne masu gwaje-gwaje a asibiti sun shiga yajin aiki.
Yajin aiki, na'am.
To gwamnati ta kalli wannan al'amarin ta kuma kira lalle a daidaita.
Na'am.
Mu ba don kawai muke wannan ba saboda al'umma ta mu ce.
Ni watakila kukan da al'umma take yawan ba ta yi ma gwamnati ma watakila, duk da cewa ofishi na ba ofishin gwamnati ba ne, amma dai problem da nake samu, wanda wani in ya je asibitin ma ya rasa yadda zai ce kawai a zo gona, ana samun waɗannan al'amura. To saboda haka kiran da muke ma gwamnati ne ta gaggauta zama da waɗannan mutane a janye wannan yajin aikin. Ko ma menene a ciki, a janye shi, a gaggauta a zauna a janye. Tsakanin su biyu nan za a samu wanda in wani ya mutu a dalilin yajin aikin nan, akwai wanda Allah zai tambaya, ko Allah zai tambayi gwamnati in ita take da sakaci har aka kai ga haka, ko kuma su suka yi sakaci, ko kuma da yawunsu. To a cikinsu duk talakan da ya mutu saboda sanadiyar wannan, to Allah zai tambayi ɗaya daga cikinsu. Don haka su gaggauta zama kuma su kalli matsalar kuma a warware ta. Inda ake da hali gwamnati ta musu, inda babu hali ta ba su haƙuri, su kuma su ji tsoron Allah, su tausaya ma al'umma, su janye. Wannan shine abin da ya kamata a yi.
Allah ya saka da alheri.
So na ƙarshe shine tsokaci game da littafi da na rubuta. Shi nan a gabana. Shi wannan littafin na rubuta shi, amma ni ba tallansa nake ba, don kyauta na rabar da shi. Na buga kwafi 2000 kuma na raba kyauta. Matsalar shine lokacin da gwamnati ta killace mutane ma'aikata, aka ce a daina, kar a je aiki.
Kar a je aiki ko a
To ni da na zauna sai na ga cewa to tunda musulunci ya yi magana akan rigakafin kowace ma irin annoba, why not in yi bincike? Na tattara littattafai da dama, na yi bincike kuma na fitar da wannan, na kuma sake bidiyonsa. Lokacin ma duk ana tsare, ana killacen. To wannan ni na rubuta, matakai ne na kariya akan dukkan wata annoba, ba corona ba, duk wata annoba in dai zaka bi wannan ka'idojin, Allah zai tsare ka. Wannan a musulunci haka. So kuma na raba littafin. To amma tsokacin da nake so na yi shine, ya zama mun dole ne in yi magana saboda abin da wasu suka yi. Ina ga kamar an ce Gombe State Primary Health Care Development Agency.
Wato ma'aikatan lafiya.
sun ɗauki littafin Yawa, to sai suka ɗauki littafin suka masa fassara.
Suka masa fassara.
Sun fassara shi da ni da Hausa na rubuta shi da Larabci, akwai hadisai da ayoyi, amma sai suka fassara shi da Turanci, wanda kuma duk kurakurai ne a ciki. Amma ni abin da nake son in wanke kaina a ciki shine fassarar nan ba ni na yi ta ba. Kuma na ce a kawo mun in duba, a kawo mun in duba sannan in ba da oke, tunda suna son su taimaki mutane ne. To amma sun yi gaban kansu. Saboda haka sun rubuta shi da Turanci da Hausa, amma ga na Turancin yanzu mun samu kurakurai sama da 50 a ciki.
A cikin shi.
A ciki. Ban san wani mai irin Turanci ne fassara musu ba. Kuma gashi sai aka sa by ga Islamic ways of preventing wane ne wane ne, sai aka sa by Adamu Muhammad Dokoro. Ko ba ni ne ba, ba ni na fassara ba. Da haka duk wanda littafin ya shiga hannunsa ya sani ni ba ni ba ne. Kuma na kira waɗanda suka yi, na ce su kawo mu, sai na gama gyare-gyare sai in ba su dama in za su To sai aka buga, don wani ya same ni ya ce ya an buga.
buga. Wallafa shi. Littafi da yawa a duniya.
Yawa, to abin da nake son kowa ya gane, duk kuskuren da aka samu a littafin ba nawa ba ne.
Kai da wanda kai na Hausa ne.
Yawa, su Gombe State Primary Care su ne nauyin kurakuran nan yake kansu.
Ma'aikatan lafiya matakin farko.
Ni wanda ban sani ba, kai ka san dai abin da suke shi, gashi nan dai da stamp ɗinsu da komai, Gombe State Primary Health Care Development and Agency su ne suka yi wannan abin. Ga kuma wani abin UNICEF a kai, ga kuma wata tauraruwa a can, ga wani farin wata duka a ciki, wanda ni duk ban sa wannan ba. To abin da yasa ne wannan magana, saboda an riga an watsa ba a gaya mun ba. Kuma ni abin da na sani cewa magana ta da su shi ne su kawo littafin, idan muka gama gyara na ga fassarar ta yi, ta gare duk bakin da na sa na Larabci sun cire shi a ciki, babu shi. Dan kaga wannan, ai ka gan shi yanzu da Ka gan shi ko?
Hausan.
Wanda ni na rubuta gashi na yadda yake.
Kowanne da akwai rubutun.
Kowanne ka gan su da abin nan da sakonnin da suka fito daga bakin Annabi, ga sunan na rubuta. To amma su sun ɗauka sun yi masa. To ni da ba abin da ya dame shi ne da na ce a kawo, Da ya kamata kafin a sake, tunda har dai sun fassara, don fassara ma sai da aka je wajen bugawa ne, wanda zai buga ce shi bai yadda zai buga wannan ba, sai dai a koma gare ni.
Na'am.
To kuma ne magana da su na ce wasu to su kawo kafin a buga sai mu kalla inda gyara mu faɗa, don fassara maganar wani tana da aiki.
Na'am. Sai shi.
To ba a kawo mun ba. Sannan suka ce sun buga, na ce to kafin ku sake sai an kawo na gani. To da aka kawo, ka gani ne yanzu, ka ga gyara, ka ga gyara sama da 51 ne a cikin Sama da 50 gyaran, akwai garama, akwai wanda abin da bai dace a faɗe shi ba akan annabi ko akan wani sahabi, shi ma duk ansa wanda ba daidai ba ne.
Na gani an an jajen biro a kai.
Waɗannan su ne suka yi wannan kuskura. To ni ba inda za a yi a ji sauti na in ba na yi wannan magana ba, don littafin ya riga sun sake shi, amma ba da yawuna aka sake shi ba.
To Allah ya sauwaka.
Yawa.
Akaramakallahu, muna godiya, kuma da wannan ɗin za mu buɗe wa masu sauraro layi domin su shigo su yi tambayar su ga shi malam a cikin wannan shiri. To kamar yadda aka saba dai, 08028111738, yayin da maza kenan, yayin da mata za su nema kan 07036953846, sai a shigo a yi tambaya kan dukkanin wata matsala da ya shafi wato batu na addini. To kamar ga wani kira nan. Assalamu alaikum. Ina ya shigo kuma ya shigo. Hello. Assalamu alaikum. Hello. To wannan kamar yana ga kamar flashing yake ne ko ya ne? Hello.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah, barka da shigowa. Hello.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, barka da shigowa.
Yawa, ina muku fata alkhairi.
Mun gode sosai, wa ke magana?
Ina magana da Maryam daga hayin Kwallo.
Barka da shigowa, ina tambayan ki ga malam?
Ina wa malam fata alkhairi.
To muna godiya.
Na'am.
Malam, tambaya na ba.
Na'am.
Ina jin ki.
Tambaya na shi ne wata ƴar uwata ne suka samu matsala da mijinta. To da suka samu matsala ran ta ɓaci, sai ta ce ita ci gaba da zama da shi, ta ci gaba da zama da ubanta. To ba ta gaya wa kowa ba, shi ne ta zo take gaya min, ta ce min da Allah in na samu na shigo da ya mata tambayar ta wajen malam ya bai ta ci gaba da zama da mijin nata ne ko kuma.
Na'am. To, za ki ji amsa.
Ina wa malam fatan alkhairi.
Muna godiya.
Muna godiya sosai.
Wato ka san abin da ake kira zihar.
Na'am. Na'am.
Zihari shine namiji ya ce idan ya kwanta da matar shi kamar ya kwanta da mahaifiyarsa.
Na'am.
To wannan matar ta haramta a kansa.
Na'am.
Sai ya yi mata kafara. Kafara kuma shine ko yin azumi ko ciyar da miskinai ko yin azumi.
Na'am.
Wanda duk yayi wannan ya ce in ya kwanta da matar shi kamar ya kwanta da mahaifiyarsa ko bayan ta kamar bayan mahaifiyarsa, to shi ake kira zihari.
Na'am.
Wannan idan namiji kenan yayi. To amma idan mace ce fa?
Na'am, shine tambaya.
Idan mace ta yi wannan, wasu malamai suka ce shirme kawai take, ita da ba ta da ikon haramci ko ta abu, shirme ne kawai take.
Na'am.
Don haka kamar mace ne ta ce to na sake kaina, mijinta bai sake ba, shirmen banza take yi.
Ƙwarai da gaske.
Saboda saki da waɗannan abubuwa duk suna hannun namiji ne, don haka baya hannunta.
Na'am.
So a nan don ta faɗi wannan kawai ta yi kalmomi ne munana, sai dai ta tuba ma Allah, amma haramci wai cewa ta haramta ga mijinta, a babu wannan.
Na'am.
Na'am.
Allah ya saka da alheri.
Amin.
Hello, assalamu alaikum, barka da shigowa. Wa alaikum salam wa rahmatullah, wa ke magana? Na'am.
Ina ne daga Anguwar Pantami.
Barka da shigowa Malam Umar. Ina tambayin ka ga malam?
Ina yi malam barka da zuwa wannan shiri.
Na'am.
Ina godiya.
Wannan tambaya na shi ne akwai wani abokina wani ɗaya. Na sa matana a makaranta a makwabtan mu kusa da mu, akwai matar da take koyar da yake ce ne hakan da ne bai dace ba karantan. Sai ce masa a'a.
Ni ban yarda da wannan shawara ta ba, shi ne yake ce ne ai shi matar yanzu tana nan a gida ba ta ba ko bai sa ma ko bai sa ta a makarantar ba. Don iya karatun da ta yi a waje ya wadatar da ita da ta riƙe musu farin gida. Da shi ne yake son malam ya min bayani a kan.
To muna godiya insha Allah za ka ji bayani.
Wannan wani abu ne wanda mutane suke ta fama da shi, cewa ra'ayi ne kowa yake da shi, amma shi musulunci balle ma wanda take koyon karatu a gurin ta mace ce yar uwarta. Ka san dama inda ma kyamar da surutan za su taso shine a ce namiji ne tsaye yake koyar da ita. To amma mace yar uwarta, amma yadda za ta je gidan biki, shi da yake cewa ya tsare matarsa, gidan biki ne ake banda gulma. Nan kuma watakila alkurani za a karantar da ita. Da Allah ya ce ku anfusakum, ku tseratar da kanku wa ahlikum da matanku. Ka gaya min yadda ba a koya mata wankan janaba da wankan haila da yadda za a yi, ta ya za a yi ka tseratar da ita? Babu yadda za a yi. Amma shi mijinta idan ya ce ta zauna, ya je ya nemo karatu ya kuma zo yana koya mata, to wannan ya yi daidai. Amma idan bai je ya koyo ba, bai kuma sa an koya mata ba, to ya shirya tambayar da Allah zai masa. Don dole akwai amana a kansa ta yi koya mata ilimi. Domin duk ayoyin da suka sauka, manzo Allah ya koya wa matansa wa karna fi buyutikunna wa zkurna ma yutla fi buyutikunna, ku tuna abin da ake karantawa a cikin ɗakunan ku na ilimi. Matan annabi kenan sallallahu alaihi wasallam. So da idan namiji zai fita je koyo ilimi ya zo ya koya matarsa, to wannan yayi daidai. Amma abin da ba a so shine baka koyo ka koya mata ba kuma ka hana ta koya. To wannan kan ka zaɓi ta zauna cikin jahilci kuma ta zauna cikin halaka. Amma za ka amsa tambayar a gurin Allah gobe kiyama. Wannan ita ce tabbas.
Na'am.
Yawa.
Muna godiya. Hello.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Ina ba wani fatan alkhairi.
Yana godiya.
To muna godiya.
Ya da ke da gabuka.
To me tambayan ki ga mana gadan ga kuka?
Tambaya na fara. Mana wani ne yana nema na.
Na.
Sai na tambaye shi ne sana'ar shi. Sai ce min shi malami ne amma yana amfani da irin bugun ƙasar nan.
To.
To gaskiya shi ne hankali na bai kwanta a kai ba.
Na.
Sai tambaya na na biyu kuma wata da an aike ta kasuwa hakan nan. Kuma kuɗin masu zuwa da dawo.
Na.
To sai ta tafi da ƙasa. Tafiya. Kuɗin na sai dai sai ta ce wani abu nata. A gawa sai ta dawo da nafi. To shi ne yake tambaya wannan kuɗin ta ta halal ne ko kuma ba halal ta ba.
Na. To.
Ina ba mai fatan alkhairi, Allah ya saka da alkhairi da abin da yake mana.
Amin sun ba. To muna godiya, zaki ji amsa shi insha Allah.
To na farko dai shine batun cewa an tambayi wanda ya zo neman ta da aure mai sana'a shi.
Yace shi malami.
Ya ce shi malami ne.
Malami.
To malanta dai kusan zan iya cewa ba sana'a ba ce.
Na.
Sai dai in an ɗauke ka aikin koyarwa, to koyarwar zai iya zamantowa sana'a, amma ka zauna haka kawai sunan ka malami. Kamar yadda Umar ya samu wani ne a masallaci ya ce masa, kai ya mutane duk sun fita kowa ya tafi neman abin da ya ce masa a shi a nan yana nuna karatun alkur'ani kuma yana salloli yana nafilfili. Sai ya ce masa, an gaya maka sama tana ruwan zinariya ne ko ƙasa tana fitar da azurfa? Ka fita. Ya ce a fitar da shi a masallaci ya je nemi sana'ar da zai yi. To ballantana bugun ƙasa.
Subhanallah.
Kamar duba kenan fa.
Duba kenan, eh shine.
Yawa, aikin da su duk sahabbai da tabi'ai nan ba wanda ya yi shi. Kawai ya ce shi boka ne ko dan duba, watakila abin da ya kamata ya faɗa shi ne gaskiyar magana. A ce yana duba.
Na'am.
Kana bugun ƙasa, In ka buga ƙasar me take faɗa?
Na'am.
Me ƙasar take faɗi in ka buga ta? To wannan dai matsala ce kawai dai, wannan ba shi ne ba.
Na'am.
Amma yanzu ka ga mu misali mu ɗauka ni kamar da na gaya maka na yi zaman tsangaya ne, ko muna da alarammomi malamanmu, amma ko a ƙauye da muke zaune a tsangaya muna da sana'a, ba karatun ne kaɗai ba. Muna ɗinkin hula, muna yankan farce, muna aikin riguna, muna sai da karmami, muna garuwa, muna kwankila. Duk wannan sana'ar almajirai ne. Mu da muka zauna a ƙauye muna faskaren itace, duk waɗannan muna yin su. Sannan da damina muna walka. To sannan kuma mukan noma doyar ko rogo da za mu ci da rani. Wannan haka muka yi tsangayar, haka muka kuma ƙare ta shekara 18. A wannan halin haka muka zama. To yanzu wani ya zo ya ce min shi malami ne, mu muna da gangaren mahaddacin Alƙur'ani a ramma, duk da shi ake wannan aikin. Mu saboda ma tsabar a nuna maka malantar a tsangayar da muke, wala ba za ka wuce da takalmi ba. Mu ba a wuce wurin mu ma da takalmi sai ka cire, saboda tsabar ladabi. Kuma ba a shiga tsangayar mu da rediyo, wallahi ba dama ka kunna rediyo ka wuce da shi. Haka muka rayu a wannan gurin shekara 18. To sannan yanzu wani ya zo ce maka wai shi malami ne baya sana'a. Mu muna kwaɗo da linzami, muna kaftani, muna komai da ka sani, kuma muna karatu.
Na'am.
Wanda kawai a ramin ba in ka zo ka ajiye allonka a wajen darasu, kawai matashin ake faɗa. Daga ka faɗi matashin shi ko duba allon baya haka zai ta koro tilawar. Masu duban gyara da masu duban wane ne suna nan suna tsugune sun sa idanu.
Ana darasu.
Ana darasu.
Ya salam.
Da haka muke, da haka muka tafi. Wani yanzu zai ci maka malami ne yana buga ƙasa. Yawwa, ba dai littafin hisabi ba ne. Wannan lissafi na hisabi da ake mai abajada. Ka gane? To duk mun san ciki da wajen littafin. Duk waɗannan abubuwa. Ni na kai matsayin ma in fitar da juma'a. Wataƙila wanda ake magana da shi bai kai wannan matsayin ba. Amma duk na ajiye su a gefe.
Na'am.
Yawwa. Saboda haka al'umma ce a gabanmu kuma Allah ne a gabanmu. In za ta nemi wanda yake zai ciyar da ita da halal kawai ta nema.
Na'am.
Amma wannan hanyar kam ba ita ce ingantacciyar hanya ba, kuma ba za ta bulle ba.
Allah ya sauka.
Wannan ita ce gaskiyar magana.
Na'am. Tambayar
Sai na biyu cewa an aike ta.
An aiki wata ne kasuwa.
To an aiki wata. Aka ce ta je kasuwa sai aka ba ta kuɗin Nafe.
Nafe.
Mafi cikar ya zamanto halaliyar ta ta ci. To in ta dawo sai ta ce ma wanda ya aike ta, ka ba ni kuɗin keke nafe amma da kafa na tafi. Dan haka wannan kuɗin ya za a yi da shi? Tunda ba ta aka yi ta je. To idan ya ce shi kenan, shi kenan.
Na'am.
Amma dai akwai shubuha kawai ta yi gaba da kuɗin ba ta ce komai ba. Saboda haka ta yi magana ta ce to ni fa tafiyar kafa na yi. Kuma tana iya ma ƙarawa saboda ina buƙatar kuɗin.
Na'am.
Da haka shi yasa na tafi da kafa amma a dawowa na shigo abin hawa. To shikenan a jiki dama ni buƙatar ai aje a siyo min ne kuma an siyo. Shikenan. Tunda babu wannan sharaɗin tsakaninta da mai aikan.
Na'am.
Yanzu ne ta shigo da wannan abu, to ta fito ta yi bayani. Wannan shine abin da ya fi dace.
Jazakallahu khairan.
Na'am.
Ga wani akan layi kana. Assalamu alaikum.
Wa alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Barka da shigowa.
Yawa, barkan ku dai. Ina yi wa malam fatan alheri. Sunana Musa Usman Damago.
Muna godiya, Allah ya saka da
Ba nake da shi ba, na kira ne kawai mu yi wa malam godiya da fatan alheri. Allah ya sa ayyukan da yake nan a mizani.
Amin.
Muna godiya.
Allah yana iya ƙoƙarin sa don ya fahimtar da al'umma a ɗora mutane akan hanya. Da fatan mu da muke sauraro za mu yi amfani da abin da malam yake faɗa.
Muna godiya.
Allah ya sa ko bayan malam a samu kalifan malam a gidan malam don a ci gaba da wannan aiki. Allah ya sa
Muna godiya.
Madalla. Honorable Musa da Magunci.
Ya mun fata da Ubangiji Allah ya mishi albarka.
Allah ya saka da alheri. Amin summa.
Da sauran dukkan masu sauraro.
Amin summa. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Barka dai. Lafiya lau, wace magana?
Jiya.
Sunana Abubakar, ina kira daga Abuja da Sani.
Na'am.
Barka da shigowa mana Abubakar. Na tambayan ka ga malam.
Tambaya na nan shine ina tambaya ne akan sutura a sallah.
Na'am.
Na'am.
Malam, akwai wanda yake ganin suna sa sutura a sallah, wasu a hannun dama, wasu kuma a gabansu. To wanne ne fi dacewa a musulunci, a gaban mutum tare gaban shi ne ko kuma ta hannun daman shi? Sannan ne hukuncin wanda ya sallah ya sa sutura ba kwata?
To muna godiya.
To abin da dai ya kamata, ita sutura, malaman hadisi suna kallon a gaban mutum ake sata.
Na.
Fuqaha'u ne suka ce ajiye ta a dama. To su kuma wala kiyasin su shine suna kallon cewa bai kamata a ajiye ta a hagun ba. Kuma kamar suna ganin in an ajiye ta a gaba akwai wani abu na saddu zari'a.
Na.
Wato idan a gaban ka take direct, wato watakila ka fara tunanin kamar ita ne sujjadar, kada wani shedan ya shigo maka da kana bauta ma wani abu a gaban ka.
Na'am.
Shi yasa suka so ka dan kawar da shi gefe ya zamanto yana dama, saboda kada wancan tunanin ya bijiro maka.
Na'am.
Amma direct a gaba ake sata, domin hadisi annabi idan ya zo ko a masallaci zai yi nafila, in ya fita daga inda yake jan sallah, yakan sa gofar masallacin ta zama tana gabansa direct.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wannan ne aka ce duk wanda ya zo zai shiga tsakaninka da ita ka tunkuɗe shi ko ka hana shi.
Na'am.
Don haka a hadisi abin da ya fi wato ya tabbata shine ka sa sutura a gabanka.
Na'am.
Yawa su kuma wannan abin da suke kallo ne yasa suka ajiye ta
Wani kiyasi ne.
A da'a, wato ka ajiye ta a dama.
Na'am.
Mata ala ayyati halin, dukkan su biyu ba wanda za a ce bai ba, amma wanda ya fi cikar samun inda ya kamata ya ajiye ta shine wanda ya ajiye ta a gabansa.
Na'am. Na'am.
Wannan shine.
Allah saka.
To sannan sai tambayar shi da yake cewa wadda kuma bai sa sutura ba sai ya yi sallah. Sallar shi ta yi.
Na'am.
Innama kai da kake wucewa ne aka ɗora maka tsayuwar kar ka wuce ta gaban wato wanda ya sanya Ko mai sallah.
Sutura.
Domin annabi ya ce da ya tsaya 40. To wasu malamai dan kasa fassara 40 ɗin nan wata ne ko kwana ne ko awa ne, duka dai. Amma dai akwai ba da tsoro, saboda 40 ko ma na minti ne ba na awa ba, a ce za ka tsaya, to ai tsawon lokaci ne.
Na'am.
To ya fi maka alheri ka yi wannan tsayuwar a ce sai an sallame sallah sannan ka wuce. To amma dan wani ya wuce ba yana nufin sallar ka ta ɓaci ba ne.
Na'am.
Wanda kawai aka ce zai wuce ta gaban ka ba sutura sallar ka ta ɓaci, mace mai haila.
Na'am.
In dai babu ta, in dai ta tsakaninka da sutura ta bi ta wuce, to sallar zai ɓaci.
Na'am.
Sannan kuma akwai kare, kuma karen ma baki.
Na'am.
Har ma sahabbai suka tambaya me yasa bakin kare, me to ina ja shi kuma.
Ko fari.
To sai annabi ya ce a shi kalbul aswad shaytan.
Na'am.
Bakin kare shaytan ne. Amma fa ban ce duk inda ka ga bakin kare yanzu shaytan ba ne.
Na'am.
Ni dai ina fassara maka bayani.
Na'am.
Waɗannan suna yanke sallar mutum, ma'ana suna kawo batawa, suna kawo bacin sallah.
Na'am. In suka gifta ana sallah to.
Yawwa, saboda haka idan mace tana haila kada ta wuce ta gaban mijinta yana sallah misali. Amma in ya sa sutura ta wuce ta bayan suturar ba matsala a kai.
Na'am, na'am, na'am.
Amma dai kada ta gifta gabansa, kuma ba ma matarsa mai haila ba ko ma wane ne, ka yi ƙoƙari ka ga ka zagaya ta bayan mai sallah ne, kar ka wuce ta gabansa.
Na'am.
Amma akwai kada wannan kuma ya sa in an tada sahu ana sallah wani ya wuce a tada rigima. Shi kuma akwai hadisin magana dan Abbas da ya wuce ta gaban sahu a cikin masallaci ana sallah, yana son ya je ya daure inda raƙumarsa take ya dawo. To ya yi ta wucewa ta gaban mutane, ya ce kuma annabi ma bai masa musu ba, ba a ce masa komai ba. Da haka wannan ake ganin idan ba ta gaban limamin ka ba ne, liman yana jan sallah kuma a sahu, to sai wani ya wuce ta gaban masu sallah din sahu, to wannan bai bata sallar ba, tunda ba gaban liman din ya wuce ba.
Na'am.
So wannan shine abin da ya kamata a kuma.
Allah ya saka mana.
Na'am.
To ga wani kira nan. Hello, assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah, barka dai.
Malam Musa Jamaliya da kai da Ashek Adamu Muhammad da Kuro, kana magana da Usman Ibrahim makanikin mashin na kan gadon Arawa kuma a tsafta lamba 4.
To haka dai, barka da shiga, mai tambayan ka.
A kan masallaci za shi ma yana neman sauƙi na sati 3 a kan masallaci.
Na'am, me tambayan ka?
Kamar yau ga tambaya na aran ma a kan masallaci akwai misali Mace ne take yana makaranta university, to kuma tana son aure, to kuma tana yi wa babanta na biyayya ƙwarai da gaske. To wannan kuma ya zo ya ce shi gaskiya ba za ta yi aure ba, kuma duk iya biyayya da ainihin ta yi wa ainihin ma'aiki tana iya ƙoƙarinta. To shi kuma uban ya ce ya shawo kanta, kuma ta haɗu da wanda take so. To shi ne take so, kuma kullum wannan zuwan nasa nan uban da uwar da ƴar kullum suna sauraro, suna jin wannan karatu. Shi ne wani jan hankali za su iya ma'aikata irin masu wannan halin. Sai kuma tambaya na biyu, akan masallawa mutum ne yake tare da iyalinsa, sai ta ɗauki miliyan 2 sai ta ba shi aro, sai ya kasuwanci. Shi kuma sun yi da sharaɗin in ta ɗauki miliyan 2 nan ya ba ta ba shi ba zai ƙara aure ba. To sai Allah ya kaddara ya dinga kasuwanci, da ya kasuwanci sai ya samu kuɗin nan, sai ya mayar da baiwar Allah nan naira ta miliyan 2. Bayan ya mayar mata naira ta miliyan 2, to sai daga baya fa sai ya bijiro kuma yake na son ya aure, kuma sai ya aure. To ita kuma sai ta tada goyonta. A yanzu haka malam ta koma gida, tana gidan ma'aikinta. To shi ne ake so a jawo misali, shi din ya yi laifi ne ko kuma ita matar ne ana so a ja hankalin su? Hakan masallawa kuma akwai masu motoci wanda ke gudu wajen hanyar wajen Amana Rediyon nan, suna zuwa har Allah ya kawo wani bawan Allah dan uwana sun a cikin university wanda Allah sa ya kaɗe shi nan a tawa, sai ya faɗi ya rasu kuma ya gudu. To shi da muke so a jawo hankalin direbobi masu kaɗe ɗan a tawa kuma sai su gudu. Idan Allah ya jawo da Allah ta je tafiya.
Amin.
Kuma Allah ƙara ƙarfin imani.
Amin, muna godiya. To na farko dai bari mu fara da tambayarsa ta farko akan cewa wadda take jami'a kuma tana son aure.
Yar jami'a.
To wannan matsala ce wacce don ya ce wai da uban da uwar da yar. Yanzu ka gani ya haɗa ni da su da shi kuma ya sauka. Saboda haka tunda duk suna ji, watakila yana kusa da su mai yiwa.
Eh, ba mamaki.
To gaskiya akan wannan hali shawara muke son mu bayar. Kuma a fahimci shawarar nan. Na farko dai, kamar yadda muka sha faɗi cewa shi aure yana da sharaɗi. Sannan kuma akwai sharuɗa a cikin aure.
Ƙwarai da
Ma'ana akwai sharaɗin aure, akwai sharuɗa cikin aure. To sharaɗi na aure shine a samu mata da miji. Sannan a samu sadaki, a samu waliyi mai ba da mace, a samu mai aurenta. Sannan a yi siga. Wannan ana iya kiran su shurut ko kuma abin nan arkan na shi auren. To na samu wannan auren ya zo, kuma in ya tafi a haka yayi. To amma kuma a cikin aure ana iya sa sharaɗi. To sharaɗin da za a iya sawa shine cewa za mu aurar maka da ƴarmu, amma za ta yi karatu. Za a barta ta yi karatu. Wala Allah ma da ni da kai za mu iya tallafa mata wajen yin karatu, ko kuma shi uban ya ce tun da shi yake son ta yi karatu, to ni zan biya mata kuɗin karatu, ka barta ta yi karatu. In ta taso daga makaranta ta tafi gidanka. To wannan in an yi shi akwai abin da yake tsarewa. Babban matsalar da malamai suke kallo shine hadisi guda ɗaya na Annabi da ya ce idan mai addini ya zo ya nemi yarku, kuma wanda aka yarda da ɗabi'arsa ya nemi yarku, sai kuka ki ku aurar masa saboda wani abunku, to manzo Allah ya ce takun fitna, za ku samu fitina, wa fasadun, kuma za ku samu fasadi na barna kabir wanda yake mai yawa. An gina wannan a wajen malamai da dama akan cewa fitinar shine ba za ta daina bin mazan ba, tunda tana da sha'awa kuma uban ya hana. Kai wasu ma cewa suke watakila duk lokacin da baban zai shiga kan uwar su kwanta da daddare, to uwar yar tana lissafin abin da duk ake ciki, saboda ita ma tana ƙarfin sha'awa a wannan lokacin. To sa'an nan kuma kamar suka ce ba a yi mata maganin a tsare mata sha'awarta ba, wannan yasa za ka ga ana shan maganin ɗaukar ciki kuma ana zina, ko kuma ka samu mace ta yi ta amfani da ɗan yatsanta a al'aurata saboda, ko kuma dai irin wasu abubuwa. Duk waɗannan ya ce to waɗannan fasadin da ɓarnar ba a san iya inda za su tsaya ba saboda an tsare ta. Sannan kuma idan yar ta afka ma zina, to uban yana da kamishi. Wannan shine abin da malamai suka tafi akai, domin da hannunsa duk zinar da za ta yi to za a rubuta masa laifin zina, saboda shi ya tilasta ta. Kuma Qur'ani ya ce wala tukrihu fatayatikum alal bidha, kada ku tilasta ƴan matanku, ƴaƴanku yin zina, kada ku tilasta su. To ta wannan hanyar ce wasu malaman suke kallon ana tilasta musu su yi zina.
Saboda ga wanda zai aure ta, babban abin da malamai suke ba da shawara shine ka yadda za ka aurar da ita, ka sa wa mijin sharaɗi, zan aurar maka amma za ta yi karatu. In an yi wannan to an yi ma addini abin da ake so.
Na'am.
Amma in aka ƙi kuma ta shiga fasadi da barnace-barnace da bin maza, to duk zunubin da ta ɗauka yana wuyan uban, yana kuma wuyan uwa.
Allah ya sauwaƙa.
Za su ɗauki wannan nauyin.
Na'am.
Su san haka. Wannan shine abin da ya kamata su sani. Yawa. To sai tambayarsa ta biyu cewa an ba mu wani mutum miliyan 2 Ta bashi ya yi kasuwanci, amma sharaɗi shine ba zai auri wata mata ba.
Na wanda matarsa ta bashi. Haka.
To gaskiya a wajen malamai da hadisin annabi wannan sharaɗin banza ne, na cewa ba zai auri wata mata ba, sharaɗin banza ne.
Ya dawo mata da kuɗinta ma daga baya.
A'a, ko ma bai dawo da kuɗin ba. Yawa, ai bashi ne, dama ba kyauta aka bashi ba.
Na'am.
Bashi ne, ba wani bashi da zaka bayar ka sa sharaɗi akan bashin. Shi yasa annabi ya ce mutane suna kan sharaɗin su matuƙar sharaɗin bai saba ma Allah ba. Idan ya saba ma sharuɗa ko shari'ar Allah to sharaɗin banza ne. To sharaɗin kuma a sa maka a ce ba za ka yi abin da Allah ya ce ai ba, don shi kuma Allah ce fankihu ma taba lakum, duk abin da ya muku ku aura. Za ka iya auren 2, 3, 4. Qur'ani ne baka wannan damar. To wani sharaɗi da za a gintaya ya tsayar da ayar Allah sharaɗin banza ne. Duk wani sharaɗi da ka sani wanda za a sa shi ya hana hukuncin Allah tabbatuwa, to manzo Allah ya ce sharaɗin banza ne.
Na'am.
Shi yasa ya ce mutane suna kan sharaɗin su sai dai idan sharaɗin ya saba ma Allah kuma ya saba wa manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kawai ta bashi bashi kuma zai biya ta.
Shikenan.
Shikenan.
Na'am.
Wannan shine.
Na'am.
To amma shi kuma idan akwai wata amana wadda ya ɗauka a tsakaninsu ba irin wannan amanar ba, na zai biya kuɗi, to wajibinsa ne ya biya. Yawa, amma cewa wai yanzu a baka bashi a ce to ko lokacin sallah yi kar ka zo masallaci ka tsaya ka tsare mana kaya kuma ka karɓi wannan, ai maganin sharaɗin banza ne ai.
Ƙwarai da gaske.
Ba zai yi ba. Saboda haka duk sharaɗin da ya zo ya saba ma sharaɗin Allah to ba za a yarda da shi ba.
Na'am.
Amma dai ni abin da nake so, ita matar ta yi taimako kuma anya ƙaunarsa take 100%, kuma in auren nan ni'ima ce, me yasa ba ta son mijinta ya ƙara wata ni'imar? Kuma idan kuɗin nan ni'ima ce, me yasa ba ta son sai ya ƙara wannan ni'imar? Ya kamata ita kuma ta soke wancan ta yi dan Allah, domin ba za ka taimaki mutum dan sai ya taimake ka ba. Idan za ka taimaki mutum ka taimake shi dan Allah.
Na'am.
To ta yi taimako amma kuma da sharaɗin kada ya ji daɗi a nan gaba, kada kuma ya sa kansa cikin wata ni'ima. Kaga wannan shi ba daidai ba ne. Saboda haka wannan sharaɗin bai yi ba.
Ƙwarai da gaske. Na'am.
Da haka sharaɗin ya saba ma shari'ar Allah.
To Allah ya
Amma ya biya ta kuɗinta kuma wajibi ne, sannan ya aurensa kuma Allah ne ya ba shi dama. To sai tambayarsa ta uku akan cewa masu gudu da mashin da gudu.
Akwai masu gangarawa da mashina da mota.
To shi da wannan harka ce wanda mun sha magana a kansa, kuma jini babban lamari ne. Kuma ina mamakin mutumin da zai kaɗe wani wai ya gudu, shi a ganinsa ya tsira kenan.
Ba hukumomi yake gani.
To ai Allah fa.
Yana nan.
To gara ma ka tsaya ka nemi yafiyar wanda ka kaɗe, domin shine Allah ba zai tuhume ka ba a lahira. Idan yanzu ka kaɗe mutum sai ka tsaya ko ka tafi asibiti aka yi komai ya ce maka ya yafe, to shine ka samu yafiya har a gurin Allah kuma ka samu sauƙi. Amma idan ka gudu, da waɗanda suka ɗauki wannan marar lafiyar da ƴan uwan marar lafiyar da duk waɗanda suka ji labari ba za su taɓa sa maka albarka ba.
Ƙwarai da gaske.
To kaga bakunan waɗannan mutanen kuma da za su yi magana sai ya kama ka, duk yadda za ka yi sai ya bi ka, don cikin bayin Allah akwai nagartattu, ka ji tsoron munanan maganganunsu. To kaga kai ka ja ma kanka yanzu ka gudu.
Na'am.
Ɗaya kenan. Sannan na biyu, wannan mutumin iya tsawon yadda zai ɗauka da jinya in ya karye, tsawon lokacin da zai ɗauka fa yana jinya shine tsawon tunanin da yake a kanka na mummunan tunani, kuma duk zaka ɗauki wannan nauyin har yanzu baka kuɓuta ba.
Subhanallah.
Kuma ko da ya warke, in dai zai zama yana ɗingishi ko wani abu, duk wanda ya tambaye shi zai ce wani ne kaɗai ne ya gudu, har yanzu baka kuɓuta ba, wannan abun yana nan tattare da kai. To sa'an nan kuma idan kuma ya mutu, da yaya za a yi ka samu yafiya? Ta yaya? A Wajen wa za ka samu yafiya? A gurin Allah ba za ka samu ba, saboda shi kam yanzu ya riga da ya mutu, ba ka da yanda za a yi ka kuɓuta sai kun haɗu a gurin Allah. Wataƙila kuma gangancin ka ya sa ka kashe shi, to kuma ya za ka yi domin qatala mu'minan muta'ammidan, wanda ya kashe mumini da gangan, fa jaza'uhu jahannam, ya za a yi?
Na'am. Subhanallah.
Saboda haka mutane su kiyayi Allah kuma su rage gudu. Al'ummar nan tamu ce, dukkan mu namu ne, dukkan mu nan da ka gani, annasu linnasu min badiyatin wa hadiratin wa illam yash'uru kadamu. Mutane da ɗan kasuwa da ma'aikacin gwamnati da manomi da mutumin birni da mutumin ƙauye, dukkan mu hidima muke ma junanmu. Don haka bai kamata ka rasar da wani ba, ya kamata ka amfani kowa, saboda kai wanda ka amfana zai amfani wani, wani kuma zai amfane ka. Ba an ba mu waɗannan abubuwa ne don mu zo mu ta kashe junanmu ba. Kai gudun da zai na fitan hankali, ka zama to baka da control. A tsare jinin mutane, a tsare dukiyar mutane, a tsare mutuncinsu, a tsare hankulansu.
Na'am.
Duk wanda wani abu ya faru, tsaya ka yi bayani, ka nemi yafiya. Wannan shine hanyar ka ta fita. Amma idan ka gudu, to mutane ba za su samu ka albarka ba. Sannan Allah yana jiran ka. Sannan wanda ka kashe nan ko ka zama masa sanadiyar mutuwarsa, shi ya riga ma ya tafi. Don haka kai ake jira yanzu da sauran aiki, kuma baka tsira ba.
Na'am.
Don haka a kiyaye.
Allah ya sauka.
Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka da shigowa.
Yawa, wani Malam Musa Gawaliya yana maka fata alkhairi, kuma yana yi wa Malam Shek da Kwaro fata alkhairi. Mai magana a kurtansa daga nan babban kasuwar Gombe.
To muna godiya sosai.
Na'am.
Allah ƙara rayuwa albarka da shi.
Amin, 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 muna godiya.
Amin sun malam. Na tambayar ka.
Allah malam, tambaya na game da abin yankan ragon, abin da ake yanka ragon suna. Akwai wata wanda baiwar Allah wanda lokacin da ta haifi yaron ta, to mijin bai da halin abin da zai yanka. To shine har yaron ya girma ya zama saurayi, ya ta dinga ɗan kuka, tana tunawa ba a yi mara yanka ba. Ta abin ya dame ta. Daga baya dai ta ce yaron kawai ma bayan mahaifin Allah masa rasuwa ya je ya saura ko kawai bayan ya girma ya je ya saura ko, ita ba ta yarda da wannan matsayin ba. To shine na ce to malam, dama shi ragon idan an ɗauki lokaci haka kana iya shi yaron ya shi kansa da wannan ragon, shine muke so a yi mana bayani. Sai kuma tambaya ta biyu a gurguje.
Na'am.
A kaman shi wannan bawan Allah ya zo da goronsa ranar Juma'a daurin aure, ya rubo goronsa da ɗan abubuwa ne wanda suka saba yi al'ada, ya ce shi a cikinsu akwai kuɗin malamai, akwai kuɗin wanzamai, akwai kuɗin mai aski, akwai kuɗin waye dai haka, da kuma goro. Sai aka ce a su ba nan da aka zo aka ce ba za a karɓi goro ba. Shine ya ce ana ɗaura aure ba goro, auren yayi kuwa? Shine ya ce da Allah ya isar da wannan tambaya har shago ya zo, da fata Allah ƙara rayuwa albarka.
To muna madalla madalla. To.
To babu kamar lokacin yana karatu.
Akwai lokaci aka rubuta.
Ok, to shikenan.
Na'am.
A batun rago akan suna, wato abu ne wanda yake sunna ce mai ƙarfi a yanka wa mutum abin suna. Amma duk abin da ka sani na sunna ce mai ƙarfi, matuƙar dai ba ka da hali, to ya sauka a kanka. Ita dabbar suna da dabbar layya duk ɗaya suke a wajen shari'ar Allah hukuncinsu. Yadda wanda ya samu dama zai yi layya ta zama sunna mai ƙarfi a kansa, haka kuma wanda ya samu haifuwa shi ma in ya samu dama, wato zai zamanto ya yanka dabbar suna. Da haka bai hukuncin su ɗaya. Shi yasa dabbar da za ta yi layya ita take yin suna, dabbar da za ta yi suna kuma ita take yin layya. Wanda zai iya yin layya shine zai yi, wanda ba zai iya ba ba zai yi ba, kuma babu wasu shekaru da za su zo a ce sai ya rama layyarsa.
Layyarsa, na'am.
Haka kuma wanda yake yin suna shi ma idan ya samu dama sai ya yi, idan kuma bai samu dama ba to shi kenan ya sauka a kansa. Amma akwai wani littafi, ina jin in ban manta ba, Mirasun Nabi, ya yi magana cewa ranar 7 na farko idan baka samu yanka dabbar suna ba, to wannan ranar idan ta wuce, idan 14 ga wata bakwai ta biyu kenan ta zagayo, za ka iya yankawa.
Na'am.
Sannan ce idan 21 ta zagayo, kaga sati 3 kenan.
Na'am.
To daga nan Ya faɗi, kamar yadda layya kuma take faɗuwa. Misali, idan baka samu ba ranar 10, ranar 11 ka yanka, ranar 12 ka yanka, ranar 13 ka yanka, to sai aka ɗauki kowace rana uku sai aka baka sati 3. Saboda haka a satin farko baka samu dama ka yanka ba, a sati na biyu baka samu dama ka yanka ba, a sati na uku baka samu dama ka yanka ba. To shi kenan yanzu abin ya sauka daga kanka, kuma Allah ba zai tuhume ka da komai ba, kuma sunan da aka yi maka yayi. Kama cewa da aka yi bayan ya rasu uban wai ya je ya siyo rago, to ai dama asalin yanka dabbar ragon ba a kan ɗan take ba, wadda wajibin abin yake kansa shi kuma ya mutu. Da haka wani abin da uwar ta yi shirme ne kawai, sai dai kawai su ci naman su sun yanka rago. Amma dama wajibcin yanka abin suna yana kan uba ne, ba akan jariri yake ba. Balle yanzu dan ya girma a ce to ya yanka ma kansa, babu wannan abin a kansa. Saboda haka dai kawai uwar ta sa sun ci rago, ina ganin kawai, amma dai ba wai maganar wai an yanka ma kansa suna ba ne. Kuma yanzu da ta sa shi aka yanka rago bayan shekararsa kila 18 ko 20, a yanzu ne za a sake masa suna? To ya kamata su sake sunan har yanzu, su ce to wancan abin da uban ya sa bai yi ba, na haka yanzu ne yau ne za a maka suna shekarar ka 15. Kaga duk wannan shirme ne, ba a yi shi ba. To kawai dai sun ci rago kuma sun ci halal, amma dai ba wai ragon suna ba ne, ragon suna ya riga ya wuce tun sati 3. Wannan shine abin da ya kamata a gane, duk wanda bai samu dama ba to abin ya sauka a kan shi. To sai ko tambayar shikenan mun gama kenan. Yawwa.
To ga wani tambaya yake cewa akramaka Allahu, barka da wannan lokaci. Da Allah muna so a taimaka a faɗa mana addu'ar da ake gabatarwa yayin jana'iza, domin galibin mu matasa ba mu san wannan addu'a ba.
To kafiyar sallar jana'iza dai yadda ake yin ta, an kira ta da sallah, tare da cewa ba a mata ruku'u, ba a mata sujjada, sannan kabbarori ake mata guda 4. Wannan shine abin da ya shahara a nan inda muke rayuwa, amma a wasu guraren ana yin kabbarar da ta wuce 4. Nan ku duk limamin da kaga ya wuce kabbara 4 to wataƙila mantawa yi, saboda abin da aka saba shine kabbara 4. To a na farko idan an zo aka yi kabbara, wato liman ya kabbara, to ana karanta Fatiha. Shine a za mu iya cewa kamar raka'ar farko, kama don ba rukuyi ake ba. A kabbara farko in an ce Allahu akbar, to sai kowa da liman da kowa sai karanta Fatiha. Akwai ruwaya da take kawa akwai ana ɗora ma suratul Ikhlas. Akwai wannan ruwayar ita ma, wato kenan zai zama kamar Fatiha da sura. Amma dai abin da ya fi shahara shine ana karanta Fatiha. Ɗaya kenan. Sai a yi kabbara a wannan. To idan aka yi kabbara a wannan sai a yi salatin Ibrahimiya. Shine Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim ko dai fil alamin ko innaka Hamidum Majid. To sai a sake yin kabbara, kaga an yi uku kenan. To yanzu tunda an yi kabbarori guda uku sai addu'a wacce za a yi, kuma addu'o'in nan sun zo ruwayoyi daban-daban. Amma mafi sauƙi shine zaka ga wani lokacin wasu limaman sukan ce ka ce Allahumma ghfir lahu warhamhu wa'fu anhu waj'al aljannata maswahu. Akwai wannan, akwai irin su Allahumma naqqihi min khataya kama yunqqa as-thawb al-abyad min ad-danas. Wa irin su Allahumma ighsilhu bil ma'i was-salji wal barad. Akwai su Allahumma in kana muhsinan fazid fi ihsani wa in kana musi'an fatajawaz an sayyi'ati. Allahumma la tahrimna ajrahu wa la taftina ba'da. Akwai irin su Allahumma akrim nuzulahu wa wasi' mudkhalahu wa wane da sauransu. Wasilhu bil ma'i was salji wal barad. Da dai sauran waɗannan duka addu'o'i ne. Idan ya maka yawa kawai ka riƙe Allahumma ighfir lahu warhamhu, Allahumma ighfir lahu warhamhu, kai ta maimaita wannan har liman ya sake kabbara ta huɗu. To a ta huɗu kamar yadda mai alfiqhul muyassar ya kawo, akwai wasu suna cewa in an yi ta huɗu kaga sai sallamewa. To akwai abubuwa daban. Shi kamar yadda ya kawo abu ne mai sauƙi, kawai idan kai ta huɗu ka ce Allahumma la tahrimna ajrahu wa la taftina ba'da, sai kai sallama. Akwai wanda ma suke ganin babu wata sallama, Akwai wanda suke kawo rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana. Akwai abubuwa daban-daban da ake kawo kafin a sallama. To wannan dai shine kaifiyar yadda ake da kuma addu'o'in. Wallahu ta'ala alam.
Na'am. To aka maka Allahu, lokacin nan ma ya riga ya tafi, mun su kwane shi. Amma kafin nan ina samun sabo cewa wannan shiri yau kusan shekara guda ana ci gaba da gudanar da shi daga nan Progress Radio FM Gombe.
Na'am.
Kuma daga yanzu yana kasuwa. Saboda haka muna kira ga duk wani mai hannu da shuni wanda ke ganin cewa ya kamata ya zo ɗauki nauyin wannan shiri, ganin yadda yake da fa'ida ga al'umma, fahimtar da su addini, ko a ina yake, ƙofa tana buɗe, ya zo nan Progress Radio FM Gombe domin a ci gaba da yin sa yadda ya kamata. Wala Allah ma za a ci gaba da maimaitawa, tunda duk abubuwan da malam yake yi suna ajiye nan. Muna godiya. Sai kuma saƙonni na addu'o'i. Akwai wanda suka turo wasiƙa na neman addu'a, sun ce akwai matsalolin da suke damun su, suna neman addu'a a wajen malam.
Allah Ubangiji ya biya musu bukatunsu.
Amin summa amin.
Mu muna addu'a kuma muna gaya wa mutane har yanzu wannan ƙasar fa a sa ta cikin addu'a. A yawaita istighfari, kuma ake yin sadaka, kuma ana yin nafilfili da daddare, a yawaita istighfari. Ƙasar nan a sa ta cikin addu'a matuƙa. Kowa ya tsaya, mu daina batun wai cewa kawai za mu yi ta zance ne a majalisi sai a ce sai addu'a kuma ba za a yi addu'a ba. A'a, kowa ya tashi cikin dare ya dukufa. Mai yin azumi wanda watakila yana nafilarsa ta azumi irin Alhamis da Litinin, ya sha ruwa ya sa. Duk wanda ya wani aiki ko kana tafiya akan hanya, domin addu'ar matafiyi ana amsawa. Haka mutumin da zazzaɓi ya buge shi mai zafi ya rinka yin addu'a, Allah yana amsawa. Da dai sauran ire-iren lokuta da za a rinka ribata saboda Allah ya zaunar da ƙasar nan wato lafiya. Wannan fitintinu Allah ya sauke mana. Kuma su kuma gwamnatoci muna kira da su buɗe kafafensu su zamanto masu tausaya ma al'umma, masu adalci, masu tausayi, masu rangwame, da kuma sauran wasu abubuwa da duk suka dace a yi. Allah kuma ya taimake mu, ya amsa mana, ya tsare mu, ya zaunar da mu lafiya.
Na'am. To a madadin shi abokin aiki Abubakar Yahaya, wanda kuma shine ke gabatar da wannan shiri, wanda kuma yana cikin uzuri, sai ni Sani Musa da na kasance tare da ku. Akaramakallahu, muna godiya.
Na godiya.
Mu jima lafiya.